Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ci abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya. Wanda batun hare-haren 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya kan ƙara ƙamari a wannan lokaci, musamman a wasu yankuna kamar a yanzu haka wato a jihar Sokoton Najeriya, wanda jihohin wadda wato 'yan wato jihar na ci gaba da wato kokawa. Duk da wato ƙoƙari da gwamnati ke yi da jami'an tsaro, amma kawo har yanzu batun taɓarɓarewar tsaron a ƙasar ta Najeriya ke ƙara ƙamari. Tsakanin wato ƙasar Iran da kuma wato Isra'ila, kowanne na ci gaba da kaiwa wato abokin hamayyarsa wato munanan hare-hare. Za mu je ma wato yadda shugaba Trump ke bayyana wato ra'ayinsa game da wannan batu na wato wannan rikici. Za mu je ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu.
Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce hare-haren Isra'ila sun sake fadawa kan cibiyar nukiliyar ta da ke birnin Isfahan. Wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sada zumunta ta ce Isra'ila ta kai hari kan ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su, kuma a cewar ta hakan ya yi sanadin kwamandan juyin juya halin Iran da ke kula da ɓangaren jirage marasa matuƙa. Tun farko kafafen yaɗa labaran Iran sun rawaito wani hari da Isra'ila ta kai kan wani gini a birnin Qom da ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikkata wasu biyu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa Santambul na Turkiya domin tattaunawa da wakilan ƙasashen Larabawa game da yaƙin da ƙasarsa take yi da Isra'ila. Kusan jami'an diplomasiya 40 ne daga ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi suke halartar taron a ƙarshen makon nan. A jiya Juma'a ne Mr. Araghchi ya gana da takwarorinsa na Birtaniya da Faransa da Jamus a birnin Geneva domin tattaunawa, inda kuma Trump ke cewa tattaunawar ba ta da ma'ana. Mr. Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka, kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan hakan.
Abbas Araghchi in his final statement emphasized that Iran.
A cewar wakiliyar BBC, a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata har-hare. Daraktar leƙen asirin Amurka Tulsi Gabbard a yanzu ta ce Amurka wato Iran na da wato Amurka na da bayanan sirri cewa Iran ta kai wani mataki da za ta iya kera makaman nukiliya cikin makonni idan ta so hakan.
In March, Tulsi Gabbard told a Senate committee
A cewar wakilin BBC, a cikin watan Maris ne Tulsi Gabbard ta shaidawa kwamitin Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Kalamanta na baya-bayan nan na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya karyata ta sau biyu, ya ce ta yi kuskure game da aniyar Iran. Iran dai ta sha nana ta cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma tana da ikon ta inganta sinadarin uranium. To labaran na zuwa ne daga BBC. Tsohuwar shugabar Argentina Cristina Fernandez ta shawarci magoya bayanta da kada su taru a wajen gidanta domin kaucewa arangama da 'yan sanda. Ms. Fernandez dai na zaman hukuncin shekara 6 da kotu ta yanke mata a gidanta da ke Buenos Aires saboda samunta da laifin rashawa. An ba ta izinin fitowa kan baranda domin gaishe da magoya bayanta da suke shafe dare suna mata addu'o'i a yankin. Ms. Fernandez ta zargi gwamnatin shugaba Javier Milei da tura jami'an 'yan sanda da suka wuce kima zuwa ƙofar gidanta domin ta da zaune tsaye. Iyalan marigayi tsohon shugaban Zambia sun sanar da shirin su na jana'izar shi a Afirka ta Kudu, inda Edgar Lungu ya rasu a farkon watan nan. Akwai baraka tsakanin iyalin nasa da gwamnatin Zambia ta yanzu game da tsare-tsaren da aka tanada na jana'izarsa a ƙasarsa. An tsara cewa abokin hamayyar Mr. Lungu kuma shugaban ƙasar Zambia a yanzu, Shine zai tarbi gawar marigayin sannan kuma ya jagoranci masa jana'iza. Sai dai iyalin Mr. Lungu sun yi watsi da hakan. To labaran duniyar kenan wanni idan har tana son yin hakan. Da take magana da manema labarai a New Jersey, wato da yake magana da manema labarai a New Jersey, shugaba Trump ya hakikance cewa Iran na dab da kera makaman nukiliya, amma kuma Amurka ba za ta bari hakan ta kasance ba. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
A watan Maris ɗin da ya gabata ne Tulsi Gabbard ta shaidawa wani kwamiti a Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Bayan da Mr. Trump ya ce abin da ta faɗa ba daidai ba ne, sai Ms. Gabbard ta ɗora alhakin haka akan 'yan jarida, inda ta ce sun sauya mata manufar bayanin da ta yi. Kuma a yanzu ta ce ta yi amanna Iran ɗin za ta iya kera makaman nukiliyar a cikin makonni. Shugaba Trump da ya hakikance cewa Iran ta tattara abubuwa da dama da za su bata damar samar da makaman nukiliya cikin makonni ko kuma watanni. Amma kuma Amurka ba za ta bari hakan ya kasance ba. A ranar Alhamis shugaban na Amurka ya ce zai yanke shawara nan da wani lokaci akan ko Amurka za ta shiga cikin hare-haren da ake kai wa Iran, inda ce yanzu zaɓi ya rage wa Iran ɗin, har ma ya bata makonni 2 kan ta cimma yarjejeniya da Amurka. A ɓangare guda kuma shugaban na Amurka ya yi watsi da yunkurin ƙasashen Turai na magance rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, sa'o'i bayan da ministocin harkokin wajen Birtaniya da Faransa da kuma Jamus suka gana da takwaransu na Iran a birnin Geneva. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan hakan. To sai dai kuma a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ɗin ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata hare-hare. A yayin da ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Iran da Isra'ila, a safiyar yau rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da jerin sabbin hare-hare kan cibiyar ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su. Kafar labaran Iran ta ce harin na Isra'ila ya sake fadawa kan cibiyar ma'ajiyar makaman nukiliyar ta da ke birnin Isfahan, amma kuma ba a samu asara sosai ba. To amma wani harin da Isra'ilan ta kai a Iran din ya fada kan wani gini a birnin Qom da ke tsakiyar ƙasar, inda ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikkata wasu mutum biyu. A nata ɓangaren ita ma Iran ɗin ta harba makamai masu linzami zuwa tsakiyar Isra'ila, inda aka jiyo karar fashe-fashe a Tel Aviv.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga garin Tozai a ƙaramar hukumar Isa a gabashin jihar Sokoto na cewa baki ɗaya al'ummar garin sun tsere zuwa jihohi makwabta saboda hararen 'yan bindiga da suka addabi yankin. Rahotanni sun bayyana cewa a 'yan kwanakin da suka gabata, 'yan bindigar sun halaka mutane da dama tare da sace wasu, ciki har da wata amarya. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Al'ummar garin Tozai dai na ci gaba da ƙauracewa garin domin tsira da rayukansu, kamar yadda wani mutumin garin ya shaida min. Mutumin, wanda bai so a bayyana sunansa ba saboda dalilai na tsaro, ya ce ko a baya-bayan nan an sace fiye da mutane 10 tare da halaka mutane akalla bakwai, wasu kuma suna kwance a asibiti.
Garin Tozai da ke ƙaramar hukumar mulkin Isa ya duk gaba ɗaya an ƙaurace magarin. Dalili kuma na hare-haren 'yan ta'adda, wasu al'umma suna cikin garin Isa, wasu sun yi Zamfara, wasu ina shaida miki wasu suna jihar Ondo, wasu suna cikin garin Akure, wasu suna Agbase, wasu suna Idare, wasu suna Awaina, wasu suna Awuci a cikin jihar Edo kenan, wasu suna Lokoja, wasu suna Zaria, wasu ga sunan dai sun balbal a kudancin Najeriya. Sabida wallahi garin yanzu ana cikin halin ha'ula'i, hare-haren ya yi yawa, abun an daɗe ana yi, kuma wallahi mun tabbatar gwamna yana iya ƙoƙari ne, amma yanzu an cimma Tozai.
Al'ummar garin sun kuma roƙi gwamnati da samar da jami'an tsaro na dindindin a yankin domin al'umma su dawo su ci gaba da gudanar da rayuwarsu.
Akwai jami'an tsaro kamar irin misali can wajajen ba hakan ga, amma sai dai nan cikin garin gaskiya Tozai ɗin ne babu jami'an tsaro, amma suna zuwa gaskiya. In dai da yadda za a yi, muna buƙatar ya kasance an samar da jami'an tsaro na dindindin waɗanda suke cikin garin Tozai. Yanzu ke ga damana ta kama, kuma ke ga an wace gari, ke ga ba wanda zai tsaya, babu magana tsayawa a yi noma. Ke gani ko ke ko ga akwai matsala, talaka bai samu abin da ya noma ba, ke ga an ƙara shiga halin haƙula.
Bashir Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci ta jihar Sokoto, ya ce baki ɗaya al'ummar yankin gabashin Sokoto na cikin halin ni'asu duk kuwa da ƙoƙarin da ake gani daga gwamnati da ma jami'an tsaro.
Wannan hari gaskiya ne, muna da ainihin sunayen mutanen da aka kashe, magidanta, dattijai waɗanda wannan ɗan bindiga Bello Turji ya yi hawa da kai ne ya isa gari na Tozai kuma ya kashe su.
Muna da waɗanda suka kwanta asibiti. A waye garin safe jiya, waɗannan 'yan bindiga sun shiga garuruwa daga cikin gabacin Sabon Birni. Taka tsaba shi an babban gari da sauran karukan da suka ratsa, duka inda suka ratsa babu inda ba su ɗauki 'yan mata ba, ba su ɗauki mutane suna garkuwa da su ba. Akwai garin da suka ɗauki amarya da 'yan mata amarya, yanzu haka suna garkuwa da su.
To kamar wani hali yanzu ake ciki a waɗannan garuruwan da aka sassace waɗannan mutanen?
Da gabacin Isa da gabacin Sabon Birni, duka waɗannan garuruwa suna cikin hali wanda an na gudun hijira. Duka mutanen garuruwan sun wace. Dama waɗanda suka tsaya wannan yankin mutane ne waɗanda babu inda za su tafiya, sun hiso mutuwa ta cin musu na inda suke. Al'ummar gabacin Sokoto an galabaita, al'ummar gabacin Shinkafi an galabaita.
Na tuntuɓi jami'in hulɗar da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, domin jin matakan da jami'an tsaro ke ɗauka, sai dai ya ce ba shi da cikakken bayani game da lamarin, amma da zarar an kammala tattara bayanai zai yi min ƙarin bayani. Amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ban sami ƙarin bayani daga gare shi ba. Gabashin jihar Sokoto da ya hada da ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni na daga cikin yankunan da hare-haren 'yan bindiga ya fi kamari, inda suke sace mutane domin neman kuɗin fansa da kuma kashe wasu. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
A shirinmu na hantsi za ku ji yadda matsalar ta 'yan bindiga ke ci gaba da jefa jama'ar wasu garuruwan Katsina cikin zaman ɗarɗar. Har yanzu muna Najeriya kan batun siyasa. Wasu jagororin jam'iyyun hamayya a ƙasar a ƙarƙashin wata inuwar haɗaka mai suna Nigeria National Coalition Group, NNCG, sun bayyana shirin kafa sabuwar jam'iyya mai suna All Democratic Alliance, ADA. 'Yan adawar dai na sa ran jam'iyyar idan an mata rajista za ta fafata a zaɓe mai zuwa. Gamayyar jam'iyyun adawar na NNCG sun mika takardar neman rijista ga INEC a hukumance, kamar yadda za a ji a rahoton Zubairu Ahmad.
Game da jam'iyyun adawar dai da suka kumshi fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka hada da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma wanda ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, da Dr. Umar Ardo, da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark sun aikewa hukumar zaɓe ta Najeriya INEC wasiƙar neman yau sabuwar jam'iyyar ta ADA rijista a jiya. Sai dai kuma duk da wannan sanarwa, har kawo yanzu tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar bai fito fili ya bayyana fita daga jam'iyyarsa asali ba. Dr. Umar Ardo shine sakataren kwamitin da aka kafa wanda ya samar da wannan sabuwar jam'iyya.
ADA, All Democratic Alliance, kuma mai alamar masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu dole ne a yi harkan noma, harkan abinci, kuma arewa na.